Kamar dai yadda muka alƙawarta muku a wannan rana, shirin an ware shi ne na musamman wanda yake zuwar muku na Matashiya TV, inda muke ci gaba da biki na murnar cikar Matashiya shekaru 7 kenan da fara gabatar da shirye-shiryenta, inda a ɗazu mun bayyana muku al'amura da dama daban-daban da irin ayyukan da Matashiya take yi, da yanda take zaƙulowa, take shiga lungu da saƙo wajen ganin ta fitar da wasu al'ummomi da ke cikin yankunan karkara kenan daga halin da suke ciki na wasu al'amura da suke damun su, musamman a ɓangarori daban-daban, wanda wani Matashiya tana yi ne domin al'umma, kuma dama an buɗe Matashiya ne domin ku al'umma, domin kuma ta fitar da wasu waɗanda suke cikin wani hali, ta shiga ta zaƙulo su domin ta zo ta bayyana wa al'umma irin halin da suke ciki, tare da kuma sanar da mahukunta domin ganin an fitar da su daga cikin wannan hali da suke ciki. To a sunana dai Khadija Ahmad Tahir nake tare da ku da sauran 'yan uwa abokan aiki, inda sauran 'yan uwa kuma abokan aiki wanda muka kasance tare ɗazu da yamma sun tafi wasu ayyuka na daban dai, duk dai a cikin ayyukan namu. To daga ɓangare na na dama dai akwai 'yar uwa abokiyar aiki Amina Tahir Muhammad, sai a sallama ga masu kallon mu.
To masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shiri na musamman wanda ake gabatar muku domin taya murna da cikar mujallar Matashiya TV shekaru 7 da fara yaɗa manufofinta a kafar sadarwar zamani. Muna fata za ku ci gaba da kasancewa tare da Matashiya TV, da fatan kuma za ku zauna domin kallon irin abubuwan da muka zo muku da shi zuwa tsawon lokacin da za mu ƙarƙare wannan shiri. Muna godiya.
Na'am, to sai Malam Muhammad Tudun Fulani kenan, sai a sallama ga masu kallon mu.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Karo na biyu kuma a cikin shiri na biyu a ci gaba da shirin bukukuwa na cika shekara 7 da wannan kafa ta Matashiya TV.
Na'am. To masha Allahu. Masu kallon mu, a wannan lokaci za mu ba ku namba domin ku kira ku bayyana mana daga inda kuke tare da mu da kuma yanda za ku taya Matashiya TV murnar cika shekaru 7 kenan da fara gabatar da shirye-shiryenta. Lambar dai da za ku kira mu ita ce 080933296, wato afuwan 08096392266, wato 08096392266. Wannan dai ita ce lambar da za ku kira mu kai tsaye domin ku yi mana tambayoyi kuma mu ba ku amsa insha Allahu, ko kuma ku ajiye mana saƙonninku a shafukanmu na Facebook da YouTube, insha Allahu za mu karanto su nan ba da daɗewa ba. To Malama Amina, a wannan lokaci dai, ko kuma in fara dai da ɗan uwa abokin aiki Malam Muhammad Tudun Fulani, me za ka ɗora akan ƙari kenan akan abubuwan da muka tattauna ɗazu da yammacin wannan rana?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kullum dai muna ƙara godiya ga Ubangiji a bisa kawo mu wannan tsawon lokaci da muka yi ana gudanar da ayyuka babu dare babu rana, halin ruwa, sanyi, zafi, damuna dai ba a gajiya ba, ana ta yi domin ganin abin kawo ga gaci. Har ga shi dai a kwanta a tashi dai ba wahala, in ji Hausawa, yau shekara 7 kenan
Takwas bakwai ba?
Shekara 7 ba kwana 7 ba ce ba, kuma ba wata 7 ba.
Sosai.
Tabbas wannan nasara ce. Ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu ce alhamdulillah ɗin kamar da aka faɗa a farko.
Na'am. To Malama Amina fa, me za ki ɗora ke ma akan batun da muka tattauna ɗazu da yammaci?
To assalamu alaikum masu kallon mu a karo na biyu. Kamar yadda muka tattauna ɗazu, ga waɗanda ba su samu bibiyan mu ba, ya kamata a ɗan ƙara maimaita muku su ji.
Na'am, sosai ma kuwa.
To ita dai Matashiya TV, kamar yadda aka sani, yau ta cika shekaru 7 cif da fara yaɗa manufofinta. Ta cika shekaru 7 cif da fara yaɗa manufofinta, wanda a halin yanzu An fara gabatar da shiri a an fara wallafa jaridar ne a takarda a ranar 31 ga watan 10 shekara ta 2016 kenan, wanda a yanzu yau muna Talata 31 ga watan 10 shekara ta 2023, shine ya kama shekara 6 7 kenan daidai da fara shirye-shiryenta. To daga bisani sai saboda yanayi na zamani da kuma a sauƙaƙa wa masu kallo, masu karanta da masu bibiyar wannan, sai aka ga ya kamata ya dace a ce an fara wallafa ta ba a rubuce ba, ana kawo wa mutane ta yadda za a sauƙaƙa musu wajen samun labarai sahihai. Sai aka koma ake gabatar da ita ta hanyar talabiji a kafar sadarwar zamani, wanda a kowane handle na social media da ake amfani da su muna da channels a kai. Sannan Matashiya TV tana da manufofi da yawa, tana yaɗa labaranta ne da kuma shirye-shiryenta a harshen Hausa ba tare da an sako wani yare ba, a ƙoƙarinta na ɗabbaƙa harshen Hausa ga waƴansu mutanen da ba su san menene harshen ba, a wayar wa mutane ta hanyar ɗauko waƴansu kalmomi daban waƴanda suke wa mutane wahala, za a zo a bayyana musu su san kuma menene wa'innan kalman da yaren harshen Hausa. Sannan har ila yau a ƙoƙarinta na ganin ta cigaba da shirye-shiryenta, daga cikin manufofin wannan kafa mai albarka ta Matashiya TV akwai samawa matasa sana'o'i domin dogaro da kansu. Duba da yanayin da ake ciki yanzu, masu aiki zaka gama karatu amma saboda yawan mutane ba a samun aikin yi ta ɓangaren gwamnati. To Matashiya TV yana daga cikin manufofinta, zata samu matasa maza da mata a koya musu sana'a domin su dogara da kansu ba tare da sun jira cewa ai sai gwamnati ta ba su aiki ba. Daga cikin akwai, ina ga ba daban ba, zan iya cewa an koya wa matasa sama da 1,000 daga fara wallafa fara aiki an zuwa yanzu hanyoyin da za su bi.
Zuwa yanzu kenan, tabbas.
Daga cikin sana'o'in da aka koya akwai koyon kyamara, ɗaukan hoto mai motsi da mara motsi, sannan akwai su yadda mutum zai yi vaseline da su kawo har da make-up da abun mata da ake yi beadwork ɗin nan, yawwa, da shi da to duk irin waƴannan dai abubuwa kaɗan ne daga cikin irin abubuwan da Matashiya ta koya wa da mutane suke buƙata, wanda insha Allahu da zarar ta je ta samu ta zaƙulo ta ji, zata zo ta yaɗa wa duniya, wanda daga ciki akwai report ƙunci, duba da yanayin yadda suke buƙatar ruwa da waye.
Na man shafawa kenan. Na'am. Na'am, sarƙa da ɗan-kunne, tabbas.
Aka je aka yo wannan report ɗin, aka zo cikin ikon Allah, Allah ya ba da iko, aka zo aka yanzu haka basa cikin wannan ƙuncin, Allah ya yaye musu da taimakon Allah da kuma taimakon Matashiya TV. Wannan ma babban nasara ce wadda za mu ce alhamdulillah. Muna kuma roƙon Allah ya ƙara ɗaukaka wannan kafa mai albarka. Kaɗan kenan, idan aka ce za a tsaya a faɗo wasu abubuwan ko to za mu iya kwana muna yi ba tare da an gama ba, sai dai a ɗan taƙaita sabida yanayi na lokaci.
Na'am, gaskiya ba za su yiwu ba. Sosai da sosai. Na'am.
In alabashi wani lokacin za a iya ƙara kawo wasu abubuwan. To wannan kaɗan kenan daga cikin irin nasarori da kuma manufa ta wannan kafa mai albarka, wanda a yau ta cika shekaru 7 cif-cif da fara gabatar da shirye-shiryenta a cikin kuma harshe na Hausa.
Na'am, to masha Allah Malama Amina. To Malam Muhammad, ka ji dukkanin bayanan da Amina kenan tayi ta kwararo bayanai akan yanda Matashiya TV take shiga lungu da saƙo wajen ganin ta fitar da al'umma da yawa daga cikin halin ƙunci kenan da suke ciki, inda kuma alhamdulillahi an samu nasarori da dama daga lokacin da zarar an je an ɗauko wannan matsala tasu an zo an sanya, zaka gani hukumomin da abin ya shafa da masu hali kenan, ba wai sai gwamnati ba ma, su ma suna Tsayawa tsayin daka, masu hali haka da ƙungiyoyi da sauran wasu mutane suna ƙoƙari su je su gane wa idanunsu wannan hali da su al'ummomin suke ciki.
An kwararo bayanai.
Kuma alhamdulillahi ana samun nasara 100% akan yadda ake idan aka kawo wannan labari na su mutanen, ana samun cigaba sosai da sosai, kuma ana tasowa ƙafa da ƙafa mutane suna zuwa wannan yankuna suna yin abin da ya dace kenan, suna zuwa in matsalar ruwa ce a yi musu, in matsalar hanya ce, in ma dai wasu matsaloli dai daban-daban da suka shafe su kenan. Ana wasu mutane al'umma suna ƙoƙari wajen ganin sun fitar da wa'innan al'ummomi daga cikin halin da suke ciki. To Malam Tudun Fulani, me zaka ƙara akan wannan labari da matashiya kenan take kawowa na su al'ummomin wajen ganin ta fitar da su daga cikin wani hali, tunda ita ce tsani?
Sai tsarin mahanga.
To ka gani mahanga kenan, sai ta taka ta je sannan, saboda wasu ma ba a san da zaman su ba, to sai an taka an je kenan sannan an zaƙulo su an zo an sanya wa mutane sannan ake sanin ga yanda mutanen suke.
Suna
To me zaka ƙara akan yanda matashiya take jajircewa, take tsayawa tsayin daka wajen ganin ta fitar da su al'umma daga cikin wannan hali?
To, a karo na biyu dai assalamu alaikum. Kamar yadda kika faɗa, tabbas matashiya tana shiga cikin al'amuran al'umma da suka shafe su kai tsaye.
Na'am.
Hakan ne ya sa ma ta ƙara shiga cikin zukatan al'umma sosai da sosai. Ake ƙara bibiyar ta a sassa ba ma Najeriya kaɗai ba, za mu ce duniya gabaki ɗaya.
Sassan duniya. Na'am.
Saboda tana kutsawa ne ƙauyuka ta ji matsalolin da al'umma yake damun su, sannan a faɗa wa mahukunta domin gano bakin zaren. Dan ba zan iya mantawa ba, akwai wani rahoto da ɗan uwan abokin aiki ya fitar a kwanakin baya da daɗewa.
Na'am.
Malam Yahaya Bala Fage akan wata shara da ta takura al'ummar kasuwa don ba ta barin wucewa daura da wani masallacin Juma'a a nan Kano.
A nan Kano kenan. Na'am.
To tabbas wannan abu ya taimaka matuƙa matuƙa da gaske. Inda a cikin da aka fitar da rahoton ina ga bai fi kwana 2 ba ne, yawwa, mahukunta suka duba lamarin kuma aka kawo musu ɗauki.
Da fitarwa. Lamarin.
Kin ga wannan za mu iya cewa nasara ce kuma babu wata kafa
Ba na'am, kuma ba ma sai iya cikin ƙauyuka ba, hatta na nan cikin gari suma idan wani abu ya faru za a je a ɗauko a sa domin suma a magance musu wannan matsala tasu.
suna cikin gari suna bi ba. To kin ga saɓanin wasu daga cikin kafafen yaɗa labarai ba ma su kula da wannan abun ba tukunna.
Na'am. Na'am.
Matashiya ta tashi ƙafa da ƙafa ta je ta yi wannan aikin na alkhairi.
Na'am.
Sannan ba zan iya mantawa ba manta ba, akwai ita ma Mirot nan cikin Sabon Gari kenan, nan ma ta kutsa dai matsalar sharar ce ita ma.
Na'am.
Ta kwarara wa mahukunta, shi ma suka zo suka ɗauki matakin kwashe shara a wannan lokacin.
Na'am.
Kin ga duk wasu ayyuka ne wanda dole a jinjina wa matashiya bisa irin wannan namijin ƙoƙari da take yi a koda yaushe.
Na'am. Na'am. Na'am, to masu kallon mu, kada dai ku manta kuna kallon shiri na musamman ne a ci gaba da gudanar da bukukuwa na cika shekarar cika matashiya kenan shekaru 7 da kafuwa da fara yaɗa shirye-shiryenta. Kuma dai masu kallon mu, tuni kiran naku ya fara shigowa, kuma za ku kira mu ne ta kan namba 08096399266, wato 08096399266. Kuma insha Allahu daga cikin saƙonnin ku ƴar uwa abokiyar aiki kenan Amina za ta karanto saƙonnin da kuka turo mana. To Malama Amina, kin ji baya ga matashiya lungu da saƙo da take shiga kenan ta zaƙulo matsalolin da al'umma kenan ke samu a wannan lokaci. To ga dai wani kira ya shigo, bari mu ɗaga. Salamu alaikum.
Alaikum salam, barka da warhaka.
Barka dai, da wa muke tare?
An wuni lafiya?
Lafiya ƙalau alhamdulillahi.
To yayi kyau sosai. Kai tsaye dai kina tare da Salisu Shinkafa daga ƙaramar hukumar Song a jihar Adamawa kan wannan kafa mai albarka ta Matashiya.
To ɗan mutan jihar Adamawa, muna tare da kai.
Masha Allah, da farko dai ina taya murna, ina taya wannan kafa ta Matashiya TV murnar cika shekara 7 da kafuwa.
Na'am.
Ana.
ƙara ɗaukaka wannan kafa, Allah ya ƙara bunƙasa wannan kafa ta Matashiya TV. Kuma gaskiya tun daga lokacin da na fara bibiyar wannan matashiya, gaskiya na ƙaru da abubuwa da dama game da irin shirye-shiryen da kuke gudanarwa na ilmantar da al'umma da kuma faɗakantar da su, wanda hakan ya sa a koda yaushe ina bibiyar wannan kafa ta Matashiya TV, kuma insha Allahu har iya rayuwa ina tare da wannan Matashiya TV, ba zan gushe wajen sauraron wannan kafa ta Matashiya TV ba.
Na'am. Na'am. Na'am, to Malam ɗan mutanen jihar Adamawa kenan, muna godiya sosai da sosai da yanda kake bibiyar shirye-shiryen Matashiya, kuma muna yi maka fatan alkhairi da kai da al'ummar jihar Adamawa baki ɗaya.
Yawa, yawa, na gode sosai.
To muna godiya sosai da sosai. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullah, da wa muke tare?
Kuna magana da Mubarak Jamilu, tsohon ɗalibin Matashiya.
To Malam Jamilu, muna tare da kai, tsohon ɗalibin Matashiya.
Ina yi muku fatan alheri kuma ina murna da wannan cikon shekarar da aka yi a wannan tasha mai albarka ta mujallar Matashiya.
Na'am Malam Mubarak.
Sannan ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga shi shugaban wannan mujallar ta Matashiya da kuma babban malami Malam Adam
Na'am.
da kuma duk kafitanin ma'aikatan mujallar Matashiya, ina muku fatan alheri. Ubangiji Allah ya ɗaukaka mujallar Matashiya.
Amin ya Allah. To Malam Mubarak, a matsayinka na tsohon ɗalibin Matashiya, wane irin amfanuwa kai ga abubuwan da ka koya a Matashiya? Ka koyi aikin jarida kenan a Matashiya.
Ƙwarai da gaske.
Na'am. To masha Allahu Malam Mubarak, muna godiya sosai da sosai.
Lafiya.
To Allah ya sa. To Malama Amina, saƙonni dai tuni sun fara shigowa, a karanto su saƙonnin da suke a yanzu.
To akwai saƙon Sani Haladu, ya ce masha Allah. Maimuna Sharif ita ma cewa ta yi masha Allah, sai Ambassador Usman Aminu shi ma ya ce masha Allah. To muna godiya sosai, mun ga saƙonninku. Sai Sani Haladu ya ce wa alaikumussalam, barka da yammaci, ina sauraron ki kai tsaye, ina yi wa ma'aikatan Matashiya TV fatan alkhairi. Malam Sani Haladu daga ƙaramar hukumar Gombe. Da fatan za ka ci gaba da bibiyar Matashiya TV, kuma za mu so ka kira waya domin akwai tambaya ta musamman da za mu yi maka a matsayinka na wanda kake bibiyar wannan kafa mai albarka.
Na'am.
Muna dakon kiran wayarka a halin yanzu.
Na'am, sosai da sosai ma kuwa. Na'am.
Salisu Mai Shinkafa ya ce masha Allah Matashiya TV, kai tsaye daga nan ƙaramar hukumar Song, jihar Adamawa nake sauraron ku da kallon ku.
Na'am.
To muna godiya sosai Malam Salisu da yadda kake sauraron mu kuma kake kallon mu tare da bibiyar shirye-shiryen Matashiya TV, duk da ɗazu a shirin Matasa mun ga ka kasance a cikin shirin.
Na'am. Na'am, ya kasance da mu.
To har ila yau kuma yanzu muna tare da kai, da fatan kuma za ka ci gaba da kasancewa tare da mu har zuwa lokacin da za mu ƙarƙare wannan shiri. To Malama Khadija, ina ga iya irin saƙon da za mu karanta kenan a halin yanzu.
Iya saƙonnin da suka shigo kenan. Na'am. To masu kallon mu da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci, muna dai kawo muku shirin ne kai tsaye a shafukanmu na Facebook da YouTube, kuma za ku kira mu ko kuma saƙonninku ta kan lamba 08096399266, 08096399266. To Malama Amina, me za ki iya cewa ga baya ga idan Matashiya TV ta koya wa ɗalibinta sana'a, kuma tana iya ba shi wata gudunmawa wajen ganin ya dogara da kanshi kenan, ma'ana kamar idan ya zo ya koyi sana'a, Kowace iri za a bashi wata dama ta ya zo domin ya ƙara ƙwarewa daga baya.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, ita dama wannan kafa mai albarka yana daga cikin manufofinta na kafa wannan kafa domin a sama wa matasa waɗanda suke zaune aikin yi, wato waɗanda ba su da aiki kenan, a sama musu aikin yi, musamman kuma matasan mu.
Sosai.
Sannan ba a ce iya mata ko iya maza ba, duka kowa da kowa ana bashi wannan damar ya zo ganin cewa an koya.
Maza da mata ba.
Idan aka koya wa mutum sana'a, sannan akwai fa waɗanda su sabida gata ma da aka koya musu sana'a, sai da aka je aka yi san yadda za aka kawo musu wani tallafi aka ba su, an koya sana'a kyauta, sannan ga wani tallafi na kuɗi da aka ba su kuma yaye su sai dai su dogara da kansu su kuma wannan sana'a ba tare da sun ajiye ta ba.
Na'am. Aka ka sosai ma. Mm. Na'am. Na'am.
Akwai da yawa waɗanda suka koyi kyamara, akwai wanda sun buɗe studio suna yi, akwai waɗanda suna harka da masu shirya fina-finai na Hausa, suna musu bidiyo da yawa da mutane.
Na'am. Na'am.
Akwai waɗanda sun koyi sana'a ta mai, suna yi suna yi suna aikawa ko'ina a faɗin jihohi da muke da su.
Na'am, man shafawa kenan, na'am. Na'am.
Da irin sauran abubuwa da ake koyarwa, Matashiya fa har girki ma tana koyawa.
Ai babu abunda ba a koya.
Bata tsaya a ko'ina ba, kwalliya, komai za a an kokkoya abubuwa da dama waɗanda da yawa daga cikin mutane sun amfana da haka.
Na'am.
Sannan a cikin manufofinta, saboda a cikin manufofin Matashiya TV, saboda yanayi na abunda mutane suke yanzu na rashin kuɗi da ake yi, sai aka ce muku fa bayan an koya sana'an ma, in har zaka cigaba da aikin, zaka iya zuwa ma wai gurin ka karɓi aron kayan kaje kayi, duk dai wai don kar a ƙarfafa wa mutum ka koyi abu wai kar kaje ka ajiye ka daina yi da waye, sabida ƙarfafa maka kar ka banzatar da abun, aka ba da wannan damar mutum zai iya zuwa yayi, ya zo ya ɗauki kayan kamfanin ya je yayi aiki sabida ya samu shima abunda zai samu na ganin cewa ya dogara da kanshi.
Na'am. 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 Na'am, ka kaje kayi ka samo, na'am, kuɗin ka. Na'am, sosai da sosai. Mm. Tabbas.
To wannan kaɗan kenan daga cikin irin abubuwan da Matashiya TV tayi domin ta wallafa wa al'umma da kuma ƙarfafa musu gwiwa akan su daina zaman banza.
Na'am. Na'am.
Kar kace wai sai ka dogara da cewa gwamnati ta baka sana'a.
Da cewa gwamnati sai tayi maka, tabbas.
Yanzu an wuce wannan lokacin, an wuce lokacin da zaka zauna kace wai gwamnati sai ta baka sana'a.
Sosai. Na'am.
Yanzu kai zaka tashi ka nemi na kanka. Su kansu ma'aikatan da suke cikin gwamnatin yanzu sunyi yawa, ballantana kuma yanzu da a yadda a yadda mutane suke samu su gama karatu da da yanzu akwai bambanci.
Sosai kuwa. Mm. Ka sa ran ma a ɗauke ka kaima. Na'am.
Da in mutum 100 a shekara ana samu su gama makaranta, yanzu zaki samu mutum 100,000 sun gama.
Ƙwarai. Sosai kuwa.
To ita kanta gwamnatin bata da abunda zata ce zata ɗauki wa'innan mutanen gabaki ɗayan su.
Mm. Guraren da zata cike sosai.
To amma in ka riƙe sana'a ta hannu wadda zaka je kayi, idan ka iya zaka ga ka ja wasu a ƙasan ka, suma sun iya.
Mm.
Idan suka iya suma za su zama sun buɗe nasu, suma sun ja wasu. Da haka zaki ga an wayi gari babu masu zaman banza a duniya, in dai har za a cigaba da irin haka.
Sosai. Na'am. Na'am. Na'am.
Zaka ja ka koya, wani ma zai yi. Ka koya wa mutum ɗaya, shima ya samo wani ɗaya ya koya masa, shima wanda ya koya masa zai samu wani.
Mm. Ya sa koya masa, tabbas.
To za fa a wayi gari a ga kowa yana da abin yi.
Na'am.
Wannan matsatsin rayuwa da talauci da ake fama da shi duk zai ragu in dai za a rinƙa yin irin haka.
Na'am.
To yana daga cikin manufofin Matashiya TV ganin cewa ta sama wa matasa aikin yi ba tare da sun sha wahala ba, ta hanya mai sauƙi wadda mutum in sha Allahu in dai ya jure ya kasance yayi, to fa shi da zaman banza sun yi hannun riga, sun yi hannun riga.
Na'am. Bai bai sosai da sosai.
So wannan shine.
To dai kamar ƙarin bayani da kika yi, kinga akwai wani wanda a kwanaki ma Matashiya ta tattauna da shi, yanda zaki san irin masu kishin nan ne ba su dogara wai da sai gwamnati ta ba su aiki ba.
Mm.
Yayi karatun ba bai yi ba, amma kuma ɗinkin takalmi yake.
Mm.
To kin gani ai wannan ya dogara da kanshi ne, sana'ar ɗinkin takalmi.
Wani zai raina sa, wata wani irin ɗinkin takalmi ma a ce ka yi ɗinkin takalmi.
To ai Malama Khadija, wannan ƙalubale ga matasan mu kenan na yanzu.
To ai shine saurayi mai jini a jaka, gashi ko auren fari ma bai yi ba, amma a ce yana ɗinkin takalmi.
Sabida
Ke ma kin san wannan ai babban magana ce.
To ai sabida haka yasa matashiya ta zaƙulo shi domin ya zama izina ga mutane da kuma shi kanshi a ƙara ƙarfafa masa gwiwa ganin cewa ya dage.
Mm. Mm. Na'am. Sosai.
Yanzu wannan abin da aka zo aka hira da shi fa ji yake fa a lokacin fa baya shi fa.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Sabida an ƙara zaburar da shi, sannan matasa waɗanda suke ɗaukar rayuwa da zafi da waye su ajiye.
Mm.
Kin ga dai duk inda kike son ki samu mutum ya kai yayi karatun shi daidai gwargwado, amma ba ruwan shi da cewa wai ai shi yanzu matashi ne ba zai gashi sana'ar da yake yi ma zan iya cewa ita ce sana'a mafi ƙaranta da ma za a iya raina ta, ɗinkin takalmi.
Daidai gwargwado, na'am. Mm. Bai dogara da ya ce gwamnati ta bashi aiki ba, na'am. Sosai kuwa. Ƙwarai.
Amma ba tunda yanzu ne ma zaka ɗinke wa mutum takalmi a ɗau 50, da 5, 10 ne za a baka.
5, 10 ne tabbas.
Amma a haka ya jure, cewa yayi fa da kuɗin yayi makaranta, ya sai abin hawan shi, yake rayuwar shi da ya taimaka ma wani wanda yake tare da shi duk da wannan sana'ar da yake yi.
Mm. Da kuɗin yayi makaranta sosai. To ya taimaka wa sauran ƴan uwan shi, ƙwarai.
To kin ga abin alfahari ne, sannan kuma ƙalubale ne ga matasan mu domin su dage su zabura.
Na'am.
Kada ka ce wai sai ka samu babban abu sannan za ka yi sana'a.
Na'am.
Ita sana'a duk ƙanƙantar ta, in dai Allah ya sa mata albarka, to wata rana fa za ka iya zama wani.
Ƙwarai.
Yanzu shi wannan kar ki fidda rai, wata rana za ki iya cewa fa ya buɗe wani kamfani na ƙera takalma ko wani abu.
Sosai. Zai zama za a ce ya kai mataki. Tabbas, tabbas, ko kuma ya zama wani mataki na babba a ƙasa wanda zaki ji ana ambaton shi.
Babba sosai ma sosai, ai alamu ma sun bayyana.
Na'am, sosai.
Sabida duk wanda zaki ga Allah ya ɗaukaka, to ki duba salsalar yadda yake fara abu kafin ya zama wani abu.
Sosai kuwa. Mm.
To muna masa fatan alkhairi da fatan kuma matasa za su koyi da wannan bawan Allah domin ganin cewa sun ɗauki sana'a da muhimmanci ta yadda za su dogara da kansu ba tare da nema a wajen wasu ba ko kuma zama a ce sai gwamnati ta yi wani abu.
Mm. Ƙwarai. Na'am. To muna dai tsaka da gudanar da wannan shiri kuma sai ga ɗan uwa abokin aiki shi ma ya shigo, wato Yahaya Bala Fage, shi ma dai masu kallo oga gwanin kuma matashiya ba.
Oga, bai ce oga ba. A'a, na shek.
Na'am, babban malamin matashiya.
Wannan azumin fa ku kwantar da hankalinku,
Masu kallon mu,
Wannan jallabiya ya zama.
akwai tafsiri na musamman da za a gabatar.
tafsirin ku akwai tafsiri na musamman daga bakin Malam Yahaya insha Allahu, babban malamin matashiya kenan.
Eh.
To insha Allahu dai ba da daɗewa ba Malam Yahaya shi ma zai kasance a cikin shirin namu a daidai wannan lokaci, kuma za mu kasance, ko kuma in ce ma muna tare da shi, mun ma kasance da shi, tare da fatan kuma Malam Yahaya ya shigo cikin ƙoshin lafiya. To Malam Yahaya, barka da zuwa cikin shiri na musamman na cikar matashiya shekaru 7 da fara gabatar da shirye-shiryenta. Sai a sallama ga masu kallo, a gabatar musu kuma da kai.
To masu kallo da saurare, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka.
Alaikum salam.
Sannunmu da saduwa a
Na'am. To ga dai kira ya shigo kafin Malam ya ba. To kiran ma dai ya katse.
Na'am. To masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Tsawon bayan lokaci, aƙalla zan iya cewa yau mu kimanin wata guda kenan gaskiya ba a ga ba a ga zirga-zirgar mu ba.
Wata guda kenan masu bibiyan matashiya ba a ga fuskar ka ba. To ya ake ciki?
To ai mun ɗan ci takarda ne, mun ɗan je wani course ne. Mun yi course mun dawo.
To ga kira ya shigo Malam Yahaya, afuwan.
Na'am.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. To na'am, matsalar network. To Malam Yahaya, muna tare da kai.
Na'am, na'am, su kamar yadda ko in ce ku kanku sai yanzu muke ɗan samun lokacin gaisawa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dan in ce jiya jiya muka samu daman dawowa.
Na'am.
Dan sai kamar misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kirawo malam muke gaisawa da Amina.
Na'am.
Shi ne yasa. Wannan dalilin ne yasa dai masu kallo ina ga ba za su ga girma fuskokin mu ba da kuma wasu abubuwan da muka ɗan saba yi a wannan gida na matashiya.
Na'am. Na'am.
To,
To Malam Yahaya, barka da zuwa, kuma da mu da masu kallon mu mun ari bakin su mun ci musu albasa kenan.
na'am,
Muna yi maka barka da zuwa tare kuma da fatan Allah ya ba da nasara a abin da ake yi.
na'am, na'am,
To Malam Yahaya, kamar dai yadda matashiya ta cika shekaru 7 kenan da fara gabatar da shirye-shiryenta, a ɗazu mun yi shiri na musamman ba Baka samu damar shigowa ba kuma a daidai wannan lokaci ma kuma muna ƙara gabatarwa.
mm, Mm.
Duk dai a ci gaba da murnar cikar matashiya shekaru 7 da fara gabatar da shirye-shiryenta. To me za ka ɗora akan batutuwan da muka tattauna a ɗazu da kuma wannan lokaci?
Mm. Na'am.
To kafin dai ka fara, ga kiran ya sake shigowa.
Mm.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum. To da alama dai akwai ƴan matsala network kenan. Salamu alaikum. To ba dai ma jin wannan. To Malam Yahaya, muna tare.
Masha Allah. To duk dai abubuwan da aka tattauna, zan iya cewa an riga an tattauna, wanda na saurara kuma da wanda ma ban samu damar saurara ba.
Na'am. Na'am.
In ce kun ta riga kun tattaune komai.
Na'am.
Sai dai abin da zan iya ƙarawa kai shine cewa kamar yadda na bar matashiyar a tsawon kwanaki 30, to ba haka na dawo na ƙara samun ta ba kuma.
Mm. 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 Na'am.
Zan iya cewa na'am malama, na ga abubuwa sun sassauya.
Na'am, ka ga ci gaba kenan. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Yauwa. To su kansu masu bibiyan mu sun san cewa gaskiya matashiya bari a cikin wannan shekara ta 7 ɗin an samu ci gaban da a shekaru 6n da aka yi su baya ba a same su ba.
Na'am. Suka gabata. Sosai kuwa.
Dan a ɓangaren yanda Matashiya TV take kawo labarai, kar su ce muna ci gaba da muna ta kuranta matashiyar.
Mm. Na'am.
To amma abin da yake da gaskiya da gaskiya a na'am, na'am.
To ai su kansu ma shaida ne, ba ko ba mu fito mun faɗa da bakin mu ba, su kansu ma masu kallon shaida ne akan abubuwan da muke faɗa.
Mm. Na'am. Na'am, na'am. Na'am. To kin gani ya kamata abin da yake a ɗora shi a gurbinsa.
Na'am. Na'am.
Kamar yanzu ɓangaren yanda Matashiya TV take kawo labarai, za ki ga tana kawo labarai na asubahi a taƙaice, yanda ko da wane hali kake dai za ka iya cewa wannan ba zai ginshe ka ba.
Mm. Na'am. Mm.
A taƙaice in briefing za a kama labarai na nesa da na kusa har da na ƙetare da na wasanni.
Sosai. Na'am. Na'am.
Sannan kuma akwai na rubutu na takarda kenan wanda za ka hau intanet ka karanta.
Mm. Mm. Ka karanta. Na'am.
Sannan kuma akwai cikakke mai dogon zango wanda za a daɗe ana karanta ma me yake faruwa a nesa da kewaye.
Mm. Mm. Na'am.
To wannan shi ma kaga kin ga an daɗe an ja lokaci ana yin sa.
Mm. Tabbas.
Kuma ina mai da tabbaci, duk da ba ni ya kamata in faɗa haka ba, shi CEO Abubakar Murtala Ibrahim ya kamata ya faɗa.
Na'am. Mm.
Amma dai ina aran bakinsa ina cin albasa duk da cewa ya faɗa.
Na'am.
Ya ce tun da ike ba a taɓa kiran waya ba nan matashiya.
To Malam Yahaya, kira ya shigo, afuwan. Salamu alaikum.
To masha Allah.
Assalamu alaikum. To ba dai ma jin sa. To Malam Yahaya, muna tare da kai.
Na'am, na'am. Malam Abubakar Murtala Ibrahim ya ce tun da ike a Matashiya TV an yi labarai bila adadin.
Na'am. Mm. Sosai.
Aƙalla iya rana ɗaya za a iya labarai sam aƙalla wajen 40 50 sun fita.
Ƙwarai.
To ya ce tun da matashiya take ba a taɓa kira a waya ba an ce wannan labarin shaci faɗi ne. Ba a taɓa ba.
Sosai kuwa. Ba a taɓa ba.
Amma dai ba muna cewa mu ba ma yin kuskure ba ne.
Tabbas.
Kuskure lazumin ɗan adam ne.
Tabbas.
Amma dai mu zauna wai a ce mu ƙirƙiri labari babu shi, mu nemo shi kawai da ka.
Na'am, a ƙirƙira. Sosai.
Mun ce wannan ba ma yi. Allah ya ce kwatilar kara suna.
Na'am.
Allah ya tsine wa masu shaci faɗi.
Na'am.
To Allah ya raba mu da wannan.
Na'am.
To gaskiya mu dai a wannan ɓangare mun ciri tuta.
Amin ya Allah. Mm.
Don ko lokacin da muke koyan aiki, kin gani dai tsakanin Allah da ke da Tudun Fulani da Amina da sauran wasu, mu a nan muka koyi aiki.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Yawwa, afwan. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkan ku da warhaka, mujallar Matashiya.
Barka dai, fatan kana lafiya.
Lafiya kalau, kuna tare da Aminu Burin Adamawa.
To Malam Aminu Gurum ɗan mutan Adamawa, fatan ka shigo lafiya.
Lafiya kalau, ya kuke ya gaskiya an yi ci gaba kuma muna ci gaba da addu'a Allah ya ɗaukaka ku.
Mm. Amin ya Allah. To kiran dai Malam Aminu ya katse.
Na'am.
Mm.
Allah ina cikin bayani akan abubuwan da suka shafi labarai ko Malam Aminu daga Adamawa ke bayani, muna godiya.
Na'am. Na'am.
To game da harkokin labarai kenan, Malama Nana, kuma matashiya an santa game da tsindima ƙafa ko ina ne in dai bari ma abin da ake cewa local report.
Sosai. Na'am.
Ko kuma ba ma kan wannan batun nake ba, ina batu ne akan cewa mu da ke da ni da ke, shaida ne a nan muka zauna da su Dr.
Na'am, mu kanmu gaba ɗaya ma'aikata.
Ashir da Abubakar Murtala Ibrahim aka fara zama mana menene labari, menene ingancin aikin jarida, yanda ake menene haka dai tun daga minal jildi ilal jildati, tun daga faifan farko har ta ƙarshe.
Na'am. Na'am. Menene kuma shi kanshi ma aikin da yanda ake nemo labarin da komai. Na'am. Ƙwarai, har ta ƙarshe, ƙwarai.
Haka aka yi. Sannan kuma aka shigo da mu cikin gidan aka ce mu zo mu dinga gwadawa haka.
Na'am.
To lokacin ina son kai miki wani abu ne.
Na'am.
Lokacin sai wane daga cikin mu dai na manta, sai aka ce ko a nemo labari.
Na'am.
Dr. Ashir ne yana ga yake cewa yanzu yanzu a nemo labari yanda muke zaune nan.
Dr. Ashir ne tabbas. Ƙwarai.
Yanzu a yi sai wani ya ce, ah, ƙirƙirowa za mu yi haka, mu ƙirƙiro kawai, ai zai iya ba wai ƙirƙiro tatsuniya.
Na'am.
Aka ce mai kai
Ai labari ya wuce haka.
To ina barranta kanmu akan cewa Matashiya TV ba za mu taɓa zama ba mu ɓuya mu ce bari mu ƙirƙiri labari akan
Kawai babu shi, babu dalilin sa a ƙirƙira kuma ko a kowanne ɓangare.
gare shi. Kowane ɓangare wallahi in dai kuka ji abu matashiya an kawo to ya tabbata.
Na'am.
Ko akan su wane ne, kar ku ji ku ce wai kamar wane, a'a, ko akan waye wallahi ya tabbata.
Baka ji taken ita matashiyar ba, tsage gaskiya komai ɗacinta.
Na'am to. Tsage gaskiya komai ɗacinta.
Komai ɗacinta.
Shi yasa ko da a kanka ne in dai ta zo za mu
Na'am. To ga wani ga wani
A kaina?
Eh mana, ko da a kanka ne.
kiran ya shigo. Assalamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Salamu alaikum.
Ba magana.
To wannan dai mai kira tun ɗazu yana kira kuma ba a jin ka, da alama ko inda yake ne
Da alamu wayar tashi tana da matsala ko kuma inda yake ba.
Ba sadarwa.
babu. Na'am.
Da fatan za ka samu gurin da za ka iya samun mu, ko kuma in wayarka ce ka canza wata wayar domin ganin cewa ka sadu da mu.
Na'am. Ka sami mun ji ka yanda yake.
Mm.
Na'am.
Na'am, ina bayani akan abubuwan da suka shafi labarai.
Na'am.
To ina cewa Allah shi wa wannan matashiya albarka da 'yan matashiya da masu bibiyan Matashiya TV albarka.
Amin ya Allah.
Matashiya TV game da labarai mun ciri tuta, ko abin da ya shafi rahotanni ne, za ku ga cewa duk inda rahoto yake, in dai abu ne da yake susa ga zuciyar mutum, to insha Allahu ba ma yin ƙasa a gwiwa sai mun halarci wannan wajen domin a tabbatar da mutane cewa ga abin da yake faruwa.
Ƙwarai. Na'am.
Misali abin da ya faru kwanan nan, duk da dai ni bana nan, bana ɗan ban san me ko me yake ciki ba dai, sai yanzu nake ɗan samun wannan.
Na'am. Na'am.
Amma bari in ba da labari akan abin da na sani.
Na'am.
Abin da ya faru shine a satin da zan fita zan tafi za mu je makaranta, shine ana cewa mai girma shugaban ƙasa Alhaji wannan Bola Ahmed Tinubu ya ɓata disappear, ya ɓata.
Na'am. Bola Ahmad Tinubu. Na'am.
Aka dinga wa yaɗa wannan jita-jita.
Dole ne kaga ai abin za a ce shugaban ƙasa guda a ce ya ɓata, kaga dole ne abin.
Shugaban ƙasa guda. Abin zai yi wannan masu jin daɗi su ce za su ji daɗi, masu alhini masu ana ta shugaban ƙasan guda.
Na'am. Na'am. Kowa dai da albarkacin bakinsa da yake faɗa.
To gaskiya wani ma da tsiyar bakinsa, tunda ai wani abu ba faɗin sirri mutum zai faɗa ba wani.
Na'am. Na'am.
To haka aka dinga faɗa maganganu. To amma dai matashiya ita ta fara ja daga ta ce sai ta yi rahoto akan abin.
Na'am.
Aka yi yau, aka yi washe gari.
Na'am. Na'am.
Wannan rahoton shi ne ya kwantar da mutane hankali wallahi.
Saboda kaga ai an ce shugaban ƙasa ya tafi taro.
Mm.
To kuma bayan kammala taron sai aka ji ba wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasa bata fito ba na cewa ai ga shugaban ƙasa ya wuce wata, tunda dama idan shugaban ƙasa ya je wata ƙasar taro, bayan ya kammala idan za shi wata ƙasar zai a ce ya tafi wata ƙasar.
Na'am. Ga inda ya tafi. Na kwana 2.
To ba a fitar da sanarwar ba.
Na'am. To
Shine to matashiya ita kuma ta ga dacewa haka bayan al'umma a shafukan sada zumunta suna ta faɗa albarkacin bakin su.
ana ta yaɗa jita-jita. To,
To kaga ita kuma matashiya ta ce to bari ta fito ta bayyana wa al'umma me yake ciki.
to, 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 to kin ga wannan rahoton da yawa sai ya sa mutane peace of mind, suka samu kwanciyar hankali ga a halin da shugabansu yake ciki.
Ƙwarai. Sosai.
Muna zaune da Abubakar Murtala Ibrahim, aƙalla ba a ƙasar ba aka dinga kiran waya, aka dinga wannan ya ce ya shugaban ƙasar ne waye dan Allah matashi har abin ma fa ya wuce, amma shi wani yana neman cewa wai a bashi ba a siyo shi ya shugaban.
Ai aƙalla an kusa kwana nawa ma ana kira. Sosai. Sosai.
To haka, to wannan yana cikin irin nasarorin da za mu ce mun samu a irin waɗannan abubuwan, saboda duk lokacin da wani abu yake faruwa Matashiya TV ba ta yin shiru ta ce a'a mu ba ruwan mu, a'a, akan leƙa a ji menene sahihancin zancen.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan a ɓangaren labarai kenan.
A fitowa da al'umma kenan.
Na'am, wannan a ɓangaren labarai. Sai a ɓangaren shirye-shirye.
Na'am.
Matashiya TV tana da shirye-shirye da dama, amma yanzu bari in tattauna akan shirin da na fi ido a kai, kamar shirin ɗan kasuwa da muke yi na wannan ko na in kana da haja, eh, in kana da haja ka zo ka yaɗa.
Sosai. Sosai. Na ake zuwa an so tallukan mutane mutum ya zo ya tallata ko da kuwa ba ɗan nan Kano ba ne, ko da a ina yake a duniya matashiya za ta iya tallata masa hajarsa.
Zuwa ina yake? Na'am, na'am. To abin da zan yi magana a kai shine ku masu kallon mu, ku ne zan iya cewa alƙalai akan wannan.
Na'am. Sosai.
Dan ku ne kuke turo saƙonni yanda kuka ga abin ya wuce irin mizani ko kuma yanda aka saba gani.
Na'am.
Mutum ne zai ga a rana ɗaya Matashiya TV ta sa talla 10, 8, gobe haka, jibi haka, kawai sawa ake, sawa ake da kuma fuskoki daban.
Na'am.
To shine mutane ku masu kallo suka bata wai ya aka yi Matashiya ta yi fushin haka, wanda ga kafofi na manya wanda ba sai na ambaci suna ba a media ɗin
Sosai. Na'am, wanda sun daɗe sun kwashe tsayin shekaru tun kafin ma a san za a samar da matashiya suna ayyuka.
suna to eh, amma hakan baya samuwa. Sai matashiyar ce yanzu take samun talla, wala masu kallon su suke faɗa.
Sosai.
Matashiya fa yanzu ta wuce inda mutane suke tunani.
Sosai. Ƙwarai da gaske.
Duk tallan da take karɓa ya wuce yanda ake wannan, yanda sauran midiyo suke karɓa.
Na'am.
Ko kyauta take yin wannan abun, wannan abun alamar tambaya ne.
Sosai.
To wannan ba ƙaramin ci gaba matashiya ta samu ba a cikin wannan shekara ɗaya da muka yi.
Ɗai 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 har bakwai.
Yau wannan shekara guda ɗayan, wato ina son ɗora ta a cikin ta bakwai. Cikin wannan shekarar bayan wannan nasara, sannan akwai nasara da ta wannan ta ɓangaren me zan iya cewa mabiya.
Na'am.
Mabiya. Aƙalla a yanda muke a shekarar da ta wuce, shekara ta 2022 ko, mabiyan da muke da su a da
Na'am. Biyu. Sun ninka.
sun ninka na yanzu, sun ninka na da.
Sosai.
Saboda yanda activities ɗin yake tafiya. Ni yanzu daga an yi abu za ki ga in yi minti ɗaya.
Ƙwarai.
In ba na manta wani rahoto ne wata daga cikin ɗalibai masu sanin makamar aiki ta yi wannan
Na Nasiru El-Rufai ko?
na Nasiru El Rufa'i nan an fa aka ƙalubalanta na manta sunan ɗaliba.
Na'am. Wanda aka ƙalubalanci minista, na'am, bashi minista. Shehu Ɗahiru Usman Bauchi dai da dai Hauwa'u Shehu tabbas.
Shehu wa Aisha Shehu wannan Hauwa'u Shehu da ta yi wannan rahoton. Aƙalla wannan rahoton ban san zuwa yanzu ba. Tun wancan lokacin sama da mutane 100,000 sun kalla.
Na'am. Sun kalle shi.
An ce ba za a bar, an ce ka a bashi minista.
Sosai.
To wannan ya nuna cewa yanda matashiya kullum take ƙara samun mabiya. In aka ce yau an yi rahoto cikin awa ɗaya sai kin ga mutum 8,000, 7,000.
Na'am. To ko shi wanda aka yi na ɓatan shugaban ƙasa sama fa da mutum 400,000 ne fa suka kalle shi.
Suka kalla. To bare yau.
To ya zuwa yau da za a duba sama da haka ne za a ga sun bibiya.
Yanzu jiya na dawo daga jiya da muka na dawo daga makaranta.
Na'am.
To muna dawowa sai muka haɗu da wani malamin makaranta wanda shi ma mabiyin matashiya ne.
Na'am.
Shi dai burinsa a zo a ɗora mai ɗalibansa da shi kansa a kan matashiya.
Na'am.
Dan magana yake min yanzu ma akwai wani aiki da za a yi.
Na'am. Na'am.
To iya gani sai ce bari ya ga abi ga bidiyon nan. Wallahi da ya ga viewers ɗin mutanen da suka kalli bidiyon sai ya ruɗe.
Waɗanda suka kalla. Na'am.
Ya aka yi haka? Na ce kai wasa kake yi da matashi.
Na'am.
Wallahi
Matashiyar ba ta wasa
Ke anya
malama Amina.
ba ce. In ya kai
abin ya kai haka?
Yawa ya shiga kallon shi kai wa ya daɗe bai gani ba.
haka ba. Na'am.
Na ce wasa kake yi. Na ce wannan abun hatta a ce Allah bi amri har ka mutu
To. Ƙwarai.
Har duniya
Har
nan da shi
in dai ba
duniya
in ka ga an
cirewa aka yi ba.
sai dai idan an daina shafukan sada zumunta a duniya shine wannan za a ce.
to shi kenan in aka ce sai an yi banin ɗin gaba ɗaya ya fi karɓa da mutane sai a daina kallon.
Sosai da sosai.
Shi ne ai muke magana da wani wanda zai ba da talla. Na ce baba wani ne ba na faɗa sunansa ba kan tallata shi. Na ce masa billahi allazi la ilaha illa kar ka ɗauko wai yan fim.
Na'am.
Kar ka ɗauko yan fim ka je ka ba da 100 money kuɗi masu yawa wai an ma wani talla.
Na'am.
Don kuma ni na ce yanzu amma ka kawo abu kaza a maka ka tsaya kana ɗan jin wai na gaske ne ko ba na gaske ba ne ba.
Sosai. Tunda ka san akwai su mutanen da su idan ba a sa musu kuɗi da yawa ba sai su ga abu kamar ba mai quality ba ne.
Na ce yawwa to ana yin so abin ne ka ji daɗi in ji daɗi.
Sosai kuwa.
A tausaya ma kai ma a cikin harkokinka.
Kuma wani abun ma wanda ba kuɗin da yawa shi yafi quality akan wanda yake da kuɗin da yawa.
To wani abin ai package ne dama.
Sosai.
Wallahi nake ce masa wallahi na rantse masa wannan abin da kanka da kanka sai ka zo ka ce wallahi tallahi ya fi wanda ka kashe sama 500,000.
Na'am.
Sai ya ce ma waye waye ya gama dai wannan bitin haram da bushi kan kama kamansa.
Na'am.
Sai ran ne yake nuna mun yake cewa wallahi cikin talle-tallen da aka yi. Talle-tallen da aka yi wani ya kirawo shi daga wata jiha ko Sokoto ko Adamawa.
Na'am.
Shi mutumin da yake gaya mun yawwa sai yake ce min wallahi tallahi ai wani ya ga tallan ya mai waya ya kawo masa kaya sama da na miliyan 10 ya nuna min tallan.
Tallan da matashiya ta yi masa kenan.
Shi mutumin a kasuwar Bata yake.
Na'am.
Yana harkar kayan wayoyi. Sai a layin mu muka haɗu da shi, sai yake nuna min cek ɗin da komai. To ashe harkar nan tana na sai wasa kake yi na kamar bashi guri.
To ka gani.
Wannan abubuwan
Kaga ba da ban matashiya ba.
Ba da mata ba, dole ya gani ya kira shi kuma tabbas kuma ka ga ya sa to.
wancan ya ga abin da yake sayarwa har ya zo ya masa wannan cinikin.
Wallahi yake nuna min cek ɗin naira miliyan 10 da wani abu.
sosai.
Yake cewa wallahi tallan nan ne. Nake cewa kaɗan ka gani. To irin wannan abin da yake sa dama a sa talla kuma a ci ribar abin da aka sa, yawan mabiya.
Sosai da sosai.
Yawan mabiya. Yanzu aƙalla a ce mutum abinka da ka sa tallanka mutum 100 suka kalla. Insha Allah za a samu mutum 10 ko 5 masu buƙatar
Ko ɗaya ma aka samu shi ɗayan nan zai iya siya ya ce wa wani gashi.
Na'am. Aka samu to ai an amfana sosai. To ga dai kira ya shigo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To sai dai ka ɗan ɗaga murya.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yana ta ƙoƙarin ganin cewa ya shigo tun ɗazu amma
To kana ta ƙoƙarin shigowa amma kuma muryar taka ta yi ƙasa, ba ma jin ka sosai.
Ai, matsalar network ne dai kawai. Ni ɗin ma wani lokaci sai in ji ku amma kuma sai in yanzu ba kya ji.
Na'am, sai dai Sunan ya yi ƙasa, ba mu ji sosai ba.
Ina magana da Sani Haladu.
To muna tare da kai, me za ka iya cewa a wannan rana na cikar matashiya shekaru 7 kenan da fara gabatar da shirye-shirye? To ba dai ma jin ka, ka sake nemo to saƙonni yauwa waɗanda suka turo.
To akwai saƙonni da ya kamata a ce an karanta su.
Na'am.
Akwai saƙon Aminu Kawu, shi ma kin san ɗaya ne daga cikin masu bibiyar Matashiya TV.
Masu bibiyar matashiya sosai da sosai, Aminu Kawu.
To ya ce ni ne naku har kullum, Aminu gurin Adamawa State.
Na'am.
To Malam Aminu, kai ma muna dakon kiranka.
Na'am. Na'am.
Domin duk fa mabiyanmu da muka sani da akwai tambaya ta musamman da muka tanadar musu wanda za su nuna masu kallo cewa eh, su fa mabiyan ne da gaske, don haka muna dakon kiranka.
Sosai da sosai. Eh su ɗin to ga wani kiran dai. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Da wa muke tare?
Sunana Ibrahim Muhammad Karama.
To Malam Ibrahim Muhammad, barka da shigowa.
Da fatan kun wani lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillahi.
To da yanzu na kama ku, ban san akan me kuke tattaunawa ba, na san dai yau ne kuke cika shekara 7.
Na'am, to muna to shirin dai ana yin shi ne kai tsaye akan cikar matashiya shekaru 7 da kafuwa. Na'am.
Gaskiya dai wannan matashiya babu abin da za mu ce sai dai Allah ya saka muku da alkhairi, kuma muna karuwa da ku ƙwarai da gaske.
Amin. Na'am.
Labarai kullum daga Litinin zuwa Juma'a.
Na'am.
Kuma sannan akwai irin posting da kuke da kuke yawo gari gari haka ƙauyuka, kuke ganin wasu abubuwa da ya kamata a ce a mahukunta sun kawo wa mutane ɗauki.
Na'am.
To irin waɗannan abubuwan gaskiya muna karuwa da su ƙwarai da gaske. Fatan mu dai Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa kuma ƙara ɗaukaka ku, ya ƙara muku basira da fahimta da kuma ƙara kawo mutane masu sauraron ku, musamman biyan ku.
Amin. Amin, amin ya Allah.
Wannan dai shi ne fata na. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka wannan a TV mai albarka ta matashiya. Allah ya ƙara ɗaukaka musamman dukkanin ma'aikatan ku, musamman a Khadija Muhammad Tahir.
Amin.
Allah ya ƙara mata lafiya.
Amin ya Allah.
Ya Ibrahim Muhammad Kara Gwarzo, ina tare da ku a koda yaushe.
To Malam Ibrahim ɗan mutan Gwarzo, muna godiya sosai da sosai kai ma da yanda kake kasancewa da matashiya TV. Da fatan kuma za a gaisar mana da mutanen garin Gwarzo kenan da ke cikin jihar Kano. To saƙonnin dai da suka shishigo.
To akwai saƙon an karanto na Aminu Kawu ko? Sai Kabiru Bale ne ya ce assalamu alaikum, alhamdulillah, gaskiya ne wallahi muna jin daɗin kallon ku daga Lagos, Najeriya, mune muku fatan alkhairi. To muna godiya sosai Malam Kabiru daga jihar Lagos, da fatan kuma za ka ci gaba da bibiyar shirye-shiryen Matashiya TV, da kuma fatan kana jin daɗin kasancewa a wannan rana da muke bikin Matashiya TV shekaru 7 Cif da kasancewarta da fara yaɗa shirye-shirye a kafar sadarwar zamani.
Na'am.
Ma'aruf Surajo ya ce fatan alkhairi a gare ku. Sai can dai na hango saƙon Malam Muhammad Arsalan Arfat, shi ma yana ɗaya daga cikin masu bibiyar Matashiya TV, wanda muna dakon kiran ka, Malam Muhammad Arsalan, domin shigowa cikin shirin.
Muna godiya. Masu bibiyar Matashiya TV. To mune maka fatan alkhairi, Malam Muhammad.
Kai ma akwai tambaya ta musamman da muka tanada maka.
Na'am. Sosai da sosai.
Ya ce dai assalamu alaikum, jinjina da fatan alkhairi a koda yaushe bisa jajircewa da aiki tuƙuru don tsage gaskiya. Allah ya ƙara ɗaukaka. To amin amin, muna godiya sosai Malam Arsalan Arfat, kuma muna domin amsa tambayar da muke tafe da ita ta musamman wadda aka ware domin a yi maka a matsayinka na wanda kake bibiyar Matashiya TV a koda yaushe.
Amin, amin ya Allah.
Muna godiya da fatan kuma za ka ci gaba da bibiyar Matashiya TV. Akwai saƙon Salisu Mai Shinkafa Song dai fatan alkhairi yake, shi ma Aminu Kawu ya na ma karanto nashi daidai, fatan alkhairi ne da yake ta ƙara rubutowa.
Shi ma ya shigo. Na'am.
To muna godiya.
Na'am.
Da Ambassador Usman Aminu, shi ma ya ce muna muku fatan alkhairi, masha Allahu. To muna godiya Malam Ambassador Usman. To ina ga iya saƙonnin da za a karanto kenan.
Na'am. Iya saƙonnin da. Na'am, to Malam Yahaya dai a ci gaba da bayanin da kake, duba dai da yanayin lokaci sai a ɗan taƙaita
Malama Khadija.
Na'am.
kafin lokacin namu ya ƙarasa.
Eh, na'am. Duk da dai muna ci gaba da bayani ne akan irin nasarorin da Matashiya ta samu a cikin wannan shekara ɗaya da muka ƙara ko muka rage.
Na'am.
Muka ƙara za mu ce ko muka rage.
To aka ƙara ɗin kuma kwanaki suka ragu ko?
Duk ita an ce Allah ita an ce ƙara raguwa take.
Na.
Masha Allah. To cikin dai nasarorin, kamar in na ɗan dawo baya cikin tsarin labarai na Matashiya TV.
Na.
Matashiya TV ta tsayu akan cewa za ta kawo labarai da asubahi kamar yadda na faɗa.
Na.
Duk dukun asuba ƙarfe 6 da za ka na ji kuna faɗa. Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chad ko?
Nijar, Kamaru da Chadi.
To ana kawo labaran nan dama a wannan lokacin.
Na'am.
Sannan muna ci gaba da samun tangarɗar na'ura ko Amina.
Na'am.
Sannan
To ga wani kiran dai.
na'am,
To bari mu ji wannan mai kira ba.
ina faɗi ni ina ranar ta ce.
Assalamu alaikum wallahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ai shi ne. Na'am, to barka da wannan lokaci, da wa muke tare?
Kuna magana da Sani Haladu.
Ka ɗan ɗaga murya.
To magana ta yi dai ƙasa.
Faɗa ne.
Kuna magana da Sani Haladu.
Malam Sani Haladu.
Na'am, to Malam.
Na ce da fatan kun wuni cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillahi.
To masha Allah ya yi kyau. Muna taya ku murna sosai da sosai kan Matashiya shekaru 7 da fara a wannan shirye-shirye.
Na'am.
Eh, sannan kuma ina da abun da zan iya cewa, duk da cewa dai na yi saƙo aka ce ana buƙatan a ji kiran waya na.
Na'am. Na'am.
Ina kira ga abokai masu bibiyar ku da kuma masu dai sauraron Matashiya TV a game da labarun da ke kawo mana shi, wanda a koda yaushe kusan ya zame mana kaman, kusan in ce kamar dai goro hakan nan, in mutum bai ji shi ba sai ka ga kaman kayi wani babban rashi.
Na'am.
Hello?
Muna tare.
Hello?
Muna tare da kai.
Kai da mutuniyar ne fa na ji kamar baya son magana.
Inda yake ne dai babu network sosai. Muna tare da kai.
Amina, a gaya masa shi da mutuniyar ne kuma baya son ya magana.
To. To masu kallo ne suna tare.
Eh, to ai ba.
Wato yanzu dai a ɗora. To Masu kallo ba
To ya ni akwai tambayar da nake so in masa
Ai ya katse.
na ya riga network ne dai.
kuma ya riga ya gudu. Malam Sani Haladu, idan kana tare da mu ya kamata ka ƙara kira domin ka amsa wannan tambaya da aka tanada maka.
Ina ga inda yake ba shi da network ne sosai
Eh, da
Zai dawo ai,
da sosai.
alama.
zai dawo ai.
To Malam Yahaya.
An dagare ni. Ka gane?
Na. Mm.
Eh, ga shi nan ya dawo
Sai da sai yanzu yanzu ta katse ne. Na.
To muna dakon kiran ka Malam Sani Haladu.
Na Malama Amina za ta ma tambaya ta musamman.
Da akwai tambaya ta musamman da aka ware ta.
Na'am.
Na'am.
Yawwa, muna jiran kiran ka.
Na'am. To muna tare Malam Yahaya.
Eh, dora to ai kin san sai ka ɗauko bayani. In dai ba Allah ma
Sai masu to ya za a yi dama ai domin su ne ake yi ranar tasu ce.
ranar tasu ce, in dai ba kana da ilhama ba sai ka
Sai ka iya
Muka sha'afa
sai ka
mantawa ba.
ba sosai da sosai.
mance abin da ka ɗauko.
Na.
Amma dai a ƙarshe cikin duk bayanin da zan yi, zan koma ga masu sauraron ko in ce masu kallo. Bayanin da zan yi ko in ce shawarar da zan ba su ko kuma in ce me zan ce musu, kyautar da zan musu ko
Albishir.
Mm, albishir.
albishir. Akwai lambar waya da aka tanada. Za ki karanta musu?
Na'am.
Lambar wayar da aka tanada ita ce dai akan wannan logo na Matashiya TV a ko da yaushe. Idan ka danna ka kirawo ko a wane lokaci za ka samu Matashiya TV on.
Na'am. Na'am.
Idan kana da ƙorafi akan cewa wani abu na ci maka tuwo a ƙwarya, wato wani abu na ma ƙaiƙayi ko kuma na muku ƙaiƙayi, ba wai fa wai kana rashin kuɗi ba ko kana wai wani wai kana jin ƙishirwa, a'a, ana nufin ga wata matsala da ta gagari kwandila ko kuma
Mm. Na'am. Na. Ba haka ba. Mm.
Malam
ta gagara.
Sosai da sosai.
Yahaya, har ta matsalar kuɗin ma idan har mutum ya kira akwai
Na'am.
Ok, to
hanyoyin da za a ɗora shi
Hanyoyin da za a ba
sai a bayi number
na shawarwari.
ɗora shi a ba da shawarwari.
sai a bayi number ki ce.
Ba sai na ba idan ya kira Matashiya TV za ta ba shi shawara.
Na shawarwari wanda ai cikin ƙanƙanin lokaci za a canza masa matsalar shi.
Za to za a sosai kuwa.
To shi kenan ni ma zan kirawo.
To sai ka zo gare mu za mu yi.
A ina kan bayani na kan cewa idan mutane suna da wani ƙorafi a unguwa ne ko a gari ne ko kuma wani hali da suke ciki, to wannan lamba idan suka kirawo insha Allahu za su ga wakilin Matashiya correspondent ya isa ga wajen, kuma insha Allahu za a kai musu saƙonsu inda suke so kukansu ya je.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Sosai.
Masu ƙorafi kenan. Mutanen da suke so su kuma su yaɗa manufa ko ta siyasa, su ma idan suka in suka tuntuɓi wannan lamba insha Allahu.
Ƙofa a buɗe take.
Kamar waɗanda suke nesa kuma su Malam Sani Haladu da suke harka ta kasuwanci,
Mm, wasu jihohi.
Na'am, na'am.
to duk akwai hanyar da za mu bi mu tallata musu kasuwancinsu duk da
Sosai.
Distance eh
suna jihar Adamawa muna jihar Kano, a cikin hanya mai sauƙi kuma
Mm. Mm.
mai sauƙi.
a farashi mai sauƙi za a yi musu a
Mai sauƙi.
Na'am, na'am.
Sosai.
tallata musu hajarsu.
Kin san kin san shi wani tsoron abin yake ji. Akwai wani abokina a nan ƴan magunguna yake, ya ce ina so a mun abun nan amma ni ba wani ba hamshaƙin mai kuɗi ba ne.
A sosai.
Na ce kada Allah ka
To ai me su ko masu ƙananan sana'a ko fiye wata kake siyowa Matashiya za ta tallata ma. Saboda gaba ba a san da wannan idan aka tallata maka sai ka ga Allah ya kawo maka kwastomomi wanda za ka gani hakan ya sanya ka buɗe wani katafaren guri ko kuma ka buɗe wani gurin sai da fiye wata kamfanin ka ne ma
Shi ne.
Gidan ruwan ma zai buɗe.
gidan ruwan baki ɗaya naka, to ka gani.
Kaga bari in ɗan yi wani ta'aliki akan abin da kin ɗan shigo da akan harkar talla.
Mm. Na.
Idan aka ce yau ina sai da fiye wata, kamfani na kaza ne fiye wata, sai aka ce wannan shi ma iya sai da fiye wata, maƙocina ne ko ma ba dai maƙocina ba ne.
Mm. Na.
To su yanda a psychology ɗin mutane yake, sai aka ce ga wani fiye wata nan shi ana yin tallansa a gidan jarida. Ga wani fiye wata nan shi ma mai kyau ne duka fiye wata, amma wannan ba a tallansa.
Mm.
To su mutane fa hankalinsa yana gan wanda ake talla. A ce ga
Sosai da sosai.
Ma Allah Allah ma ake, ai
wanda ake talla kar ka wani.
Har Allah Allah ake
wannan na ji an tallata shi yau
Eh.
an tallata har daɗi za ki ga mutane suna ji
na sha shi wani daɗi.
Yau to shi ne
sosai. Mm.
Wannan ai shine ruwan da aka tallata lafiya.
koya ne koya ne za ka iya ƙundugewa ka tuntuɓi Matashiya ta wannan lamba ka ce da Allah ina so a tallata mani. Wallahi kar ka ji tsoro, kar ka ji tsoro, ka kira kai dai insha Allahu za ku tsadance akan yanda za ku yi tsarin amma tallan makaranta ce, shago ne, ba wai sai sito ba.
Makaranta kan ta islamiyya ta addini kan ta boko.
Har da ta addini ko? To har da ta boko.
Ai ka san akwai ta boko akwai, to ka gani kowacce kake da ita to ka zo za a tallata ma.
Na'am. Har ta dare.
Har ta dare har ta asuba ma Matashiya TV tana tallata wa masu kallo.
To masha Allah, to da wannan kenan.
Mm.
Ga wanda suke da harkar kasuwanci ne kamar yadda ita Amina ta kawo bayanin, in kana da harkar kasuwanci ko a nesa kake, wanda suke wani masu bibiyan mu na Germany Masu bibiyar mu na ƙasar Ghana da waye, za ka iya tuntuɓar mu, kuma mun san hanyoyin da za a ba tallata ma wanda sai kai mamaki.
Na. Mm. Ghana, Saudiyya, ina ne, na'am. Na'am, su na Algeria, Libya, su wannan su Sanin Koko duka.
Saudiya. Na'am, na'am. To in mutum yana da wannan harkar kenan ta kasuwanci, idan bari in koma magana ta baya, masu kuma so su yaɗa wata manufa ta siyasa ce ko kuma wata manufa ce taka ta kanka, so kake a baka wani shiri ka zo ka dinga wani bayani, so kake ka dinga wani ƙere-ƙere da kake so ka tallata wa na kanka, ko kuma so kake wani abunka, wani karatunka haka dai, ɗaukar nauyin wani abu, karatun wani malami ko kuma wani ilimi na wani daban ko wata magana ta wani, duk gashi nan za ka iya ɗauka haka a sa wata ne, shekara ne.
Na'am. Na'am. Sosai. To Malam Sani Haladu dai ya sake dawowa, sai dai kuma kiran nasa ya katse.
Duk abin da ya ƙi tsayawa inda muke.
Na'am.
To da wannan kenan, ita wannan namba insha Allah duk inda kake in ka tuntuɓa za ka samu biyan buƙata insha Allah.
Insha Allah, ƙwarai da gaske.
Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun da almajirai muke tare illa an yasha Allah, har sai ka ce insha Allah.
Ni sa'ilin zalika gaba. Na'am. Illa an yasha Allah, to na'am.
To insha Allah. Ba da ba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan kiran dai ga lokaci yana ta tafiya kuma ga wannan ɗin. To Malama Amina, akwai saƙonni ne?
To ina ga duk saƙon da aka turo dai na fatan alkhairi ne kuma da an karanta su. Sai dai mu ce muna godiya ga waɗanda suka turo da saƙo da kuma waɗanda suka kira ta hanyar sadarwa.
Na'am. To Malama Amina, duba dai da yanayin lokaci kenan, menene kusan in ce saƙonki na ƙarshe ga masu kallo da ma matashiya baki ɗaya?
To saƙona ga masu bibiyar wannan kafa mai albarka shine muna godiya tare da yanayin yadda kuka ɗauka tsawon lokaci kuna kasancewa tare da wannan kafa mai albarka. Sannan kuma da akwai shirye-shirye na musamman da ake gabatarwa da kuma yanayin sauye-sauye na ayyukanmu wanda ku da kanku kun san cewa matashiya fa yanzu ta sauya daga abin da
Na'am. Ta tabbas.
Ta tashi.
take daga ta tashi ta yi tsuntsuwa ta
A tuntuni tuntuni
Tsuntsuwan nan
zaga ƙasashen
tsuntsuwan nan ta tashi ta
ba na ganin
waje.
zaga.
tsuntsuwan nan.
Tana nan ai ta zaga.
Ta je ta zaga bata sauka a ko'ina ba sai da ta bar Najeriya gabaki ɗaya. Za a inganta ayyuka daga ƙasashen ƙetare aka biyo da su aka shigo da su gida Najeriya.
Na.
Ku masu kallo ta yadda za a ƙara burge ku game da ayyukan shirye-shiryenmu, ku da kanku sai za ku yi alƙalanci ba wai sai mun faɗa muku ba.
Su to ba sai ai sosai kuwa.
To da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da Matashiya TV, sannan ƙofar mu a buɗe take ga waɗanda suke da shawarwari da za su ba mu game da harkar ci gaba ko kuma mu suke buƙatar shawarwari a gare mu. Ƙofa a buɗe take, za ku iya tuntuɓar mu akan lambar wayar mu 08096399266. Sannan kamar yadda ɗan uwa abokin aiki ya yi bayani game da waɗanda suke buƙata a tallata musu hajojinsu na abin da suke kasuwanci, ba wai sai wanda suke iya Kano ba, a'a.
Na'am.
Za ku ga yawanci tallan da muke ɗorawa 'yan Kano ne, a'a ba wai iya Kano dama fa ba wai iya 'yan Kano kaɗai aka ba ba.
Har da na wajen Kano da na wajen Najeriya ma.
Har waɗanda muke maƙwabtaka da su da Kano da kuma waɗanda ma suke ba a ma Najeriya ba gabaki ɗaya, cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ko ɓata lokaci ba za a tallata muku abubuwan da kuke yi ta hanyar da za ku ji daɗi, sannan kuma insha Allahu za ku samu abin da kuke nema.
Na.
Muna godiya sosai.
Na'am, to Malam Sani Haladu yana ta son shigowa kuma ga network ya ƙi. Assalamu alaikum.
To Malam Aminu Kawu ya ce wai wace tambaya aka tanada mana.
Assalamu alaikum. To.
To sabida lokaci ya ƙure baka kira ba, ai muna ta jiran ka kira baka kira ba,
So
Shi ma Sani Haladan abin da
to tambaya ta musamman ce.
na
abin
Sai dai a tara wani lokacin kuma tunda ina ga dai tsoron tambayar suke ji shi yasa duk suka yi shiru.
na insha Allah. To Malam Sani Haladu dai shi yana so a mai tambaya kuma ga network yana ta ƙi.
ba ana shi.
To Malam Yahaya, kai ma saƙonka na ƙarshe ga masu bibiya da kuma matashiyar baki ɗaya.
To ai zan ce ba iya saƙo na ƙarshe tunda yanzu aiki ake shiga gadan gadan gobe.
A yanzu amma ai saƙo ai baya ƙarewa a
A wannan rana wai
Yawwa.
wannan rana nake nufi ta musamman ce ga
ai wannan rana ai ta musamman ce.
Eh to, to saƙo duk dai abin da za a faɗa dai Amina ta karkare.
su masu kallon.
Shi sai dai saƙo na in ce Allah ya muku albarka masu kallon mu da ku da iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu.
Na'am. Amin ya Allah, amin amin.
Da mu kanmu.
Inda ake zuwa dai tare da ku ake zuwa, duk wata rawa da matashiya take yi da ku take. To Allah muku albarka da duk sauran abokan aiki na ai da ba su halatta ba da kuma waɗanda ma sun bar wajen aikin sun samu ci gaba a wasu kafafen yaɗa labaran.
Amin ya
Allah musu albarka. Sai dai zan iya yin tambaya a cikin saƙon na ko in
Amin ya Allah. A za ka iya yin tambaya.
Eh, za ka iya mana an baka.
yi shiru? To shikenan, bari in fara ta kanki Nana. Tambaya ta akan duk cikin shekara ɗayan nan da aka ƙara ko aka rage, ban san me ake cewa ba, ta bakwai dai. A cikin aikin mata ayyukan da matashiya ta yi a cikin shekara ɗaya, wanne ya fi burge ki?
To, ai ni ai ba zan ma iya.
Ki bayani. A'a, sai dai ki zaɓi ɗaya.
A'a.
Ai dole akwai favorite.
Ai ni
A'a, ba ki isa ba. A'a, ba ki isa ba, sai kin zaɓi ɗaya.
Sai na zaɓi ɗaya.
Ɗaya, eh, ki ce ga aikin da kika fi jin daɗi. Wato ina ba wai program ba ki, wato ga wani aiki da aka yi a matashiya kika ji ya burge ki a cikin shekara ɗaya.
Ni to ni dai a cikin shekara ɗayan nan, duk da dai Matashiya TV ta kwashe tsayin shekaru tana shirye-shiryenta, ni dai babu abin da ya fi burge ni in ga yanda ake shiga lungu da saƙo.
Na'am. Na'am. Faɗi ki ce kaza da aka yi.
To kamar dai irin labari kenan zan ce ko report kenan na ruwa da aka je aka ɗauko na wasu al'ummomi a wasu ƙauyuka a nan kusan in ce ƙaramar hukumar Ƙunci kenan.
Ko me dai yawwa. Wanne kenan sai ki bayanin sa. Na ƙunci?
Ka san Ƙuncin ma tana da faɗi. To akwai wasu haka dai ƙauyuka da ke cikinta, eh, wa'inda aka je aka
Tana. Wanda kuka je aka ban mota can ko na
to wanda
Nana da turin mota, eh. Na gane.
To masu kallo dai suna so ku, ni dai ba ruwana.
Eh, to ai kin turin mota ne.
To masu kallo to masu kallo a
Ai tuna miki wai aka yi.
Ke wannan abin da yake burge ki.
wajen ɗauko report, eh, shine gaskiya dai ya burge.
Ai dole ya burge ta saboda turin mota.
A'a, wai ba don turin mota ba dai, yana burge ni sosai in gani an fitar da wasu ƴan uwana kenan daga cikin wani hali da suka tsinci kansu, kusan mawuyacin hali. Kaga yanzu idan ba ruwa ai ba rayuwa. Zaka iya haƙura da cin abinci ka, amma ba za ka iya haƙura da shan ruwa ba.
Sun ce za a iya yin sati ba tare da abinci ba, za a iya rayuwa da ruwa.
To ka gani?
Sati ɗaya.
To kaga to su idan wani ya fita tun asuba ba zai dawo ba sai magariba, kuma bai fiye samu irin jarka ɗaya ɗin nan ba. To kaga a ce an fitar da ɗimbin wa'innan al'umma da ba a san iya adadin su ba da ke cikin garin nan, a fitar da su daga cikin wannan ƙangin hali da suke ciki.
Na'am.
To kaga wannan babban nasara ce, kuma abin yana burge ni, ina jin daɗi sosai in ga wani ɗan uwana musulmi yana cikin wani hali, Allah ya kawo mai silar fita daga cikin wannan hali.
Na'am, na'am, na'am malama. Yanzu ke dai wannan rahoto da aka yi na ruwa kika taka kika take tsaki.
Na'am, yana burge ni daga yanzu har zuwa Matashiya ta kai shekara nawa a duniya, in dai za ta kawo wannan labari na fitar da wasu al'ummomi, ko da ba a ce a ɓangaren ruwa ba, ko da a wasu ɓangaren ne abin yana damun su, aka shiga aka zaƙulo aka kawo mahukunta kuma suka yi maganin da sauran masu ƙarfi kenan, masu hali, aka yi wannan aka kawo su al'umma agaji kenan.
Na'am, na'am. Na'am.
Gaskiya ina murna da farin ciki matuƙa da gaske idan na ga an fitar da su wa'innan ƴan uwa musulmi daga halin da suke ciki.
Na'am. Malama Amina, my question to you. Wanne aiki ne a cikin shekara ɗayan nan kike jin shi aiki, kike jin shi ya fi burge ki?
So gaskiya ni dai abin da zan ce ya fi burge ni a shekarar nan wanda aka yi banda na baya.
Ya. Yawwa, eh.
Na'am.
Iya shekarar nan shiri na musamman da aka ware ake gabatarwa na kasuwanci kenan zan ce maka.
Na'am. Na'am.
Sabida a da za ka ga mutane suna sai mutum ya kai ya bunƙasa zai je ya ba da talla.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sosai.
Kuma kai za ka je ka kai tallan nan, za ka ga an tsula wa mutum kuɗi, sai mutane suke jin tsoro su je su yi. To matashiya sai ta tsaya ta duba ta yi nazari ta ga wacce hanya za ta bi domin ta taimaka wa al'umma a rage musu wani, a kawar musu da wani tunani wanda suke ganin ai sai mutum ya kai matsayi kaza ma shine zai je ya tallata kasuwancin shi.
Na'am.
Na'am.
Sai ta ƙirƙiro shiri na kasuwanci
Sosai.
Na kasuwanci.
wanda za a je har inda kake fa za a je sabida gata.
Na'am, za a taka ƙafa ya ƙafa.
Za a je har inda kake a ɗauki kayan sana'arka a tallata maka, a yaɗa shi a duniya, wanda in aka saka shi har duniya ta naɗe fa wannan abun, in dai ba wai cire shi aka yi ba, to mutane ba za su daina kallon shi ba.
Na'am. Yana yana nan akan shafin Matashiya sosai.
Kullum ƙara kalla ake yi, wani yana zaune zai gani ya kira mutum ya ce ga shi abin da yake so.
Yanzu tabbas.
Mm.
Wannan yana daga cikin abubuwa wanda aka sauƙaƙa. Sai mutane fa suka fara, ka san da ba a da yawa, yanzu an wayarwa da mutane kai.
Na'am.
Sai mutane wani yana da ɗan ƙaramin sana'a, teburi yake, sai yake jin shi ma fa ya isa.
Na'am.
To ga wancan babba mai sito ya je ya ba da talla, ni ma kuma gashi an zo an ɗauki nawa an tallata, ni ma fa na kai wani
Matsayinsa da mai babban kanti ɗaya. Na'am.
A daidai nan a ban sakan 20, malama.
wannan.
Na'am, to dai lokaci dai a gurguje.
Akwai sakan 20 afuwa.
Na'am.
Akwai wani da ake kira, bari in bashi garaɓasa nan tunda dai ya shigo tsarin mu na talla, sunansa Zango.
Mm. Mm.
Yana sai da kayan shi ma abin da suka shafi accessories na waya. Wane ne da wane ne, yake suna, kayan waya daidai da jakar waya da sikirin guard da duk sauransu.
Na'am.
To shi a za ki iya cewa temporary ne, wato bayi da shago takamaimai.
Mhm. Mm. Na'am.
Irin a gefe ne aka ɗan raɓa kawai da
Ɗan tebur haka da
Na'am, ɗan
yawwa.
waye.
To wallahi da muka je, kin san a nan muka koyi ita kanta wannan na'ura da ake kira kyamara.
tebur, na'am. Kyamara ba sosai da sosai.
Da muka je muka yi mai wata ɗauka a kaikaice, wallahi sai kin ce irin suƙuƙun shago ne store da kaya.
Shago ne wanda ya cika da kaya. Na'am.
Wallahi ya zauna a wata kujera iya ta wani bayani, iya ta tallatawa, iya ta wallahi wallahi da aka zo yin editing, sai malam yake cewa wannan, muke cewa wannan fa ba shago ba ne.
Za ka zata shago ne.
Malam yake cewa ba shago ba ne ba, wallahi tallahi.
Gurin ma in ban manta ba kamar kan hanya ne,
Eh.
Kan hanya ne, mutum biyu
Na'am.
kan hanya ne.
ba su jere su wuce ba.
Mutum biyu ba su jeru ba, hanya ce haka sai
Mm.
Hanya ce.
ya ɗan sassaka kayan shi a
Na'am, ya sassaka dai.
Wallahi.
gurin.
Na'am.
To bari in kai ki inda nake so in je.
Mm.
To akwai ciyaman ɗin kasuwa.
Mm.
Sai da shi ya ga wannan Zango yayi. Wai ni ba zan ba Zango suna yi yanzu a ce abu wanda har ya sauko su Zango suna yi, gaskiya ni harkar nan fa waye waye.
Na'am.
Sai i dinga ba sai na fito da abin wallahi.
A'a. To fa, mai kallo sun fahimta.
Sun fahimta.
Na'am.
Wallahi sai dinga cewa kaza da kaza su Zango na yi, mu kuma sai mu yi abu.
Tabbas.
To kin ga kamar yadda ita Amina take bayani, abin ya sauko ga kai wanda kai kanka zaka iya yi.
Kanka duk ƙaramin sana'arka mun ɗaga ka ka zama sama, kin ga shugaban fa kasuwa ne yake ganin ya zama wani abu, shi
Sosai, duk ƙaramar sana'arka. Ka zama babba sosai, shugaban kasuwa.
Eh,
Sosai.
ma yanzu Zangon har ya kai matakin da za a tallata masa.
Eh, ya kai matakin sosai kuwa.
Yawwa.
To wannan abun gaskiya ya matuƙar burge ni da cikin irin shirye-shiryen da aka gabatar a wannan shekara kenan.
Na'am. Na'am.
Gaskiya na daga cikin abin da na ji daɗin shi ta yadda aka mayar da wanda bai kai ba yanzu an maida shi yana jin shi ma ya kai
Mm, ya kai wani.
To, eh,
wani mataki na gaba na cigaba.
a cikin duk talle-tallen irin aikace-aikacen da kika yi na wannan tsari na shirye-shiryen na talla, wanne ne ya fi burge ki?
Na'am.
Ya samu garaɓasa shi kanshi wanda Allah ya sa kika kai garaɓasa.
Da sunan shi ya zo.
Eh.
To gaskiya akwai tallan da muka wanda ya burge ni.
Na'am.
Farko da muka je tallan za mu ɗauka sai ya ƙi yadda. Akai akai da shi akai aka, kin san farko in aka je wai sai a rinƙa ai mai gidan baya nan.
Mm. Mm. Na eh, haka dama ai mai gidan ba kuma ga mai gidan a zaune shirin mai gidan kansa.
To shi ma shi ma da muka je sai ya ce mana wai ai mai gidan baya nan. Sai muka ce masa to ai kai yaron mai gida dama akwai abin da ya kamata a ce ka yi wanda za ka sa mai gidan ya ji daɗi idan ka yi.
Sosai.
Dama ai ba mai gida ne ya kamata ya biya ba, a matsayinka na yaron mai gida da kake son ka inganta sana'arka.
Na yaron, tabbas.
Na'am.
Muka yi ta dagi fa, yana faɗa muna faɗa, yana faɗa muna faɗa, har dai Allah ya sa muka bashi. Sai cewa shi bashi da kuɗi. Muka ce mu ai za ma mu ɗaukan maka ko baka da kuɗin, idan muka je muka yo aikin eh kai gani sai ka biya kuɗin nan.
Sosai. Ka gani sai ka biya. Mm.
Eh.
Wallahi cikin ikon Allah da muka zo muka yi aikin nan, kuma kin san wani abu, shi sabida tsabar gata ma da aka yi masa aikin ba kowa ake ɗorawa akan labarai ba.
Mm. Na'am. Mm.
Shi sai Allah ya ci da shi sai aka tashi aka saka shi a cikin labarai.
Aka sa a labarai. Kuma aka sa shi a haka. Mm.
Sannan aka yi publishing ɗin shi.
Mm.
Zaki sunansa, eh.
Wallahi bana bana mantawa, ina zaune ya kira ni. Ka san ko ba a fi kwana 3 ba ya mun magana ta WhatsApp yake ce mun wai yaushe za a ƙara tallata musu. Yana nan a kasuwar Beirut J Fulani kenan.
To ai baki faɗa ma Mhm.
Eh.
Yana nan a kasuwar Beirut, shagon shi a wata plaza a nan, sunan shi J Fulani. Wallahi da kanshi ranar yake mun magana wai yaushe, wai na ji daɗin tallan nan, wai yaushe za a ƙara
Kin ga
Akwai su
tallata mu.
wato
mutanen ki
Sai da eh
kwastomomi sun zo kenan.
mutanen ki su Kadi.
sai da aka yi to a lokacin
Eh.
Na'am.
fa da muka je shi kaɗai muka zo talla, amma sai da ya jawo mana mutane da yawa da aka ta tallata
To lokaci dai. Mm. Na'am.
Na'am.
musu, su Malam Kadi duk gasu nan da mutane da yawa a gurin
Na'am, da dai sauransu, na'am.
Eh, sunansa ma wallahi.
duk aka yi sabida fa jin daɗin abun nan da aka yi masa.
To lokaci dai ya riga ya yi mana halin nasa, masu kallon mu, ba don abinci wadda ya riga ya ƙare ba kenan a bakunan mu, sai don yanayin lokaci.
Na'am.
Kuma kun san dai muna tare da ku a koda yaushe, Namu ne kuma mu naku ne, matashiya kuma taku ce. Muna tare insha Allah a koda yaushe muna ci gaba da kasancewa da ku. Kuma dai kamar yadda abokan aiki suka faɗa, ƙofa a buɗe take na karɓar shawarwari daga bakunan ku a ko'ina, kuma shawarwari na kai tsaye dai kamar lambar wayar dai da aka faɗa ta 08096399266. Wannan dai ita ce lambar da za a kira insha Allahu, duk abin da kuke buƙata za a yi muku. To a daidai wannan lokaci dai, a madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV, sai 'yan uwa abokan aiki da muka kasance da su, bari dai in fara to Arzalu.
Ashim,
To a Arzalu dai a yi sallama ga masu kallo, Malam Yahaya a Arzalu.
A'a, ko an saba
Ibda Abiliyumna.
To shi ke masu kallo, assalamu alaikum.
To Malama Amina, sai a sallama ga masu kallon.
To masu kallon mu, assalamu alaikum. Muna godiya da yadda kuka ba mu lokaci har zuwa wannan shiri inda muka ƙarƙare shi a halin yanzu. Da fatan kuma za ku tara a wani sabon shirin namu da kuma tarawa a cikin shirye-shiryen Matashiya TV. Muna godiya sosai.
Na'am. To a madadin kuma shi ma ɗayan ɗan uwa abokin aiki Muhammad Tudun Fulani, dukkan mu baki ɗayan mu da sauran ma'aikatan Matashiya TV, muna yi muku fatan alkhairi a koda yaushe a ko ina kuma kuke a faɗin duniya, tare da fatan za ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Matashiya TV. A madadin shugaba jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, muna addu'a da nisan da addu'a ta fatan alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, nisan kwana, ya kuma jiƙan magabatansa baki ɗaya da dukkanin al'ummar musulmi akan wannan gudunmawa da yake bawa al'umma wajen ganin sun fita daga cikin wata rayuwa ta daban mara kyau kenan, daga zuwa dawo da su rayuwa mai kyau. Muna muku fatan alkhairi. Sunana Khadija Ahmad Tahir, nake cewa mu kwana lafiya.